'Yan sa kai ɗin nan da ake ɗaukan su, je su tsare gari, tsare 'yan ta'adda, aiki ne na imani. Shi ma ribati ne. In mutum ya shi da kyakkyawan niyya, Allah zai ba shi lada. In ya mutu, zai mutuwar shahada, saboda ya je ne ya kare mai son ya tada hankalin jama'a, mai son ya ta'addanci a cikin jama'a. To sai ga shi ma aiki ne na imani, aiki ne na imani. Ka yi ƙundumbala, ka ƙwato haƙƙin mutane, ka ceto rayukan mutane, aiki ne na imani. Satin da ya wuce ake bani labarin wani ɗan agaji a Dakwa nan. Suna tafiya aka yi kidnapping nasu a hanya, aka shiga da su daji, aka je aka tara su. To sai Allah ya taimake su, sai 'yan bindigan sai suka yi bacci. Su biyu ne aka bari su tsare su, kuma kowanne da bindiga. Ɗan agajin nan haka ya tashi, ya je karɓe bindigogin wayannan ɓarayin guda biyu. Ya ja baya can sai ya riƙe ɗaya, ya ce ku yi, ya tashe su, ya sai tashe su. Suka farka kawai, aka yi ja wayannan mutanen da aka yi kidnapping nasu gaba ɗaya, ya fita da su bakin titi, ya kai su wajen sojoji, ya ba ma sojoji bindigar da 'yan bindigar don ya kama su, ya kai su, ya miƙa su. Wannan shi kankaro izalar Najeriya gaba ɗaya. Ɗan agaji ne. Ya kamata ƙungiyar Izala ta zaƙulo shi a Dakwa ne, a unguwarku ne, ta zaƙulo shi, ana ta zo ana ganin sama a Dakwa. A ba shi award na musamman. Wannan ya nuna irin training da ake mai agaji na taimakon kare kai da abin da sauran yana amfani. Yana amfani. Bai ko harba bindigan ba, bai haka ya ba ma sojoji. Haka aka ba mu labari. Saboda haka irin wannan aiki, aiki ne na bajinta, na kare al'umma. Yanzu ran mutum nawa ya kare? Ka gani? To ana son musulmi ya zama ba matsoraci ba, ya zama mai sadaukarwa. Ya ce wal mu'awinatu alal birr, da taimakekeniya akan aikin tsoron Allah. Duk aikin da aka san wannan aikin Allah ne, irin makaranta ne, irin masallaci ne, gada ce za a gina, menene, makabarta ce za a gyara, duk abin da ya zama aiki ne domin Allah, a same ka kai ma ana yi da kai. Ba dai kai ka tsallake kai ka wuce ba. Mutane suna aikin gyaran kwata, ba kai ba za a yi da kai ba. Ana gyaran gada, ba za a yi da kai ba. Ana gyaran makabarta, ba za a yi da kai ba. Kai ba abin da za a yi da kai, ba kyau. Wa yadkhulu fihi al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Daga ciki a samu mutane suna faɗakarwa akan aikata abu mai kyau da kuma hani akan abin da bai da kyau. Wa iqamatul hudud, da tsaida haddi, tsaida dokokin Allah, a yanke hukunci ga masu laifi. Wal jihadu, da yin jihadi. Wa minhu al murabita, daga cikinsu akwai zaman ribati, wato shine zaman boda. Wa ada'ul amana, da bayar da amana. Wa minhu, daga cikin aikin wato imani na gangan jiki akwai bayar da khumusi, wato na aikin zakka ko kuma ganima. Wal qardu ma wafa'ihi, da bayar da bashi da kuma cika alƙawari. Ana so musulmi su rinka ba da bashi, ana so wanda su karɓi bashi su rinka cika alƙawari. Amma haka yanzu da yawa sai mutum ne bashi bai samu ba. Saboda me? Saboda masu cika alƙawarin ba su da yawa. Kasuwanci a tsakaninmu yanzu ya gagara. Kana da 'yan jarinka, ka ba ma wani yana gudanar da kasuwanci, ka ce gashi, ka yi mu raba riba, sai ya gagara. Ta wayi gari kansa kawai yake so, ko ma ya zalunce ka ya cinye. To inda musulunci da muna aiwatar da wayannan abubuwan, ba za ka nemi bashi ka rasa ba, ba za ka rasa sana'a ba. Masu sayen abin sana'a suna da yawa, suna da yawa. A sayi mashin, a sayi adaidaita sahu, a sayi tasi. Da yanzu a barjak da ba su da iyaka.
Kuma kowa sai amfana. Yanzu rashin cika alƙawarin gashi ya sa don mun zauna ba aikin yi. Ba aikin yi. Matasa ga sunan babu sana'a, ba komai, ba abin da ya ja mana illa rashin cika alƙawari. Duk shi ya ja mana wannan. Wa ikramul jar, da girmama maƙoci. Maƙocinka a ɗauke shi da mutunci, ko musulmi ko ba musulmi ba. Shi maƙotaka ba a cewa sai musulmi, duk wanda ya zama maƙocinka, mace ko namiji, ba ruwanka, maƙocinka ne za ka ba shi haƙƙinsa. Wa husnul mu'amala, ka zama kana da daɗin mu'amala. Duk abin da za ku yi da mutum, ko gaisuwa ce, ku yi ta yadda zai ji daɗi, ya san ka mutunta shi, kai ma ya san, kai ma ya mutunta ka. Wa yadkhulu fihi, yana daga cikin jam'ul mali fi hilli, neman dukiya ta hanyar halal. Ka zamanto kana da neman dukiya, kasuwanci kake yi, sana'a kake yi, dukiyar za ta musulmai amfani, amma ka nemo na halal. Wa infaquhu fi haqqihi, ka kashe dukiya a yanda Allah ya ce a kashe. Ba kai ne zaka tsara wa kanka kashe dukiyar da kake so ba. Allah da ya baka dukiya ya baka kasafi. Wayannan suna da haƙƙi, wayannan suna da haƙƙi, wayannan suna da haƙƙi. Duk Allah ya kawo lissafin su a cikin Alƙur'ani. Ba kai ne zaka je kai ta bushasha yanda kake so ba. Tarku tabdhir, ba ruwanka da almubazzaranci, irin abin da ake a ta zubar da kuɗi a wajen biki, ana liƙi ga mawaƙa, ga mutane suna nan sun kasa sayan magani, sun kasa sayan abinci, sun kasa gyara guraren kwanciyarsu. Allah bai ba da dukiya saboda a yi haka ba. A yi liƙi ga mawaƙa alhalin waɗansu al'umma suna nan. Waɗansu malamai suna ganin idan ana cikin ƙangin yunwa, to ko tafiya umara ma ake tafiya, ba shi ya dace a yi a lokacin ba. Abin da ya dace shine a tara kuɗin a saya mutane abincin da za su ci. Ga wanda yake ya taɓa zuwa, wanda bai taɓa zuwa ba yana iya abin nan. Ba lada yake nema ba, wanne ne ba lada a ciki? Kowanne akwai lada a ciki. Wal israf, da zubar da abu, a yi abu extra, a dafa abinci a kasa cinyewa a zubar, shine israf. A ɗebo ruwa sama da buƙata a zubar. Wani yanzu akan wanke hankaci sai ya ɓata ruwa bokiti guda. Alhalin alwala gashi an ce maka mudun nabi, wankan janaba an ce maka mudun nabi guda huɗu, amma a wanke hankaci, wanke mota, sai ga mutum ya zubar da ruwa sama da bokiti 20, ko yana wanke mota ko mashin. Ina masu mashin? Ana wanke mashin a ta ɓata ruwa. Eh? Ko wajen ɗinki, a saki wando ana take shi. Wani balarabe ya ga mai babbar riga, sai ce hada min al-israf, iqta hada wa di ghayrak. Ka sa riga ya rufe, kuma ka nade wani ka sa a nan, ka sake nade wani ka sa a nan. Zallata ta ji haza ma ka bukatan wannan ayi ati ghayrak, iqta, yanke gaban ma dan wanka. Sai mai babbar riga ka yanke gaba yar. Yana daga cikin israf. Wa raddu salam, ka zama mai ansa sallama. In amma sallama ka dinga ansawa. Wa tashmitul atish, da yin barka ga wanda ya atishawa. Wa kaffu darari anin nasi, da kuma ƙoƙarin kauda cuta ga mutane. Duk abin da zai cutar da jama'a kar a ce daga wajen ka ya fito, kar ka yi wannan. A ce kai ne ka haddasa fitina kaza, kai ne ka yi kaza, kai ne ka karya kaza, kai ne ka lalata kaza, kar a same ka a cikin wannan. Ya kai matashi musulmi, ina 'yan zanga-zanga, a karya fitilar kan hanya, a karya wane ne, a karya waye, a yi ta fashe-fashe, eh? A fasa makarantu, a fasa kotu, a fasa ofishin gwamnati. To shin ci gaba ake nema ne ko ci baya? Na a son wannan. Wa shinabul lahau,